Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Haɗin 'yar duma-duma. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Wannan wani haɗi ne wanda zai sa ki cika ki yi ɓulɓul. Ga duk macen da take so ta ƙara ƙiba ko ina a jikinta ya cika ta yi ɓulɓul, to ki samu waɗannan abubuwan kamar haka. Na farko, farar shinkafa. Na biyu, garin fulawa. Na uku, garin dabino. Na huɗu, inibi. Na biyar, yeast. Na shida, ‘'ya'yan ɓaure. Na bakwai, bota. Sai kuma na takwas, zuma. Za ki samu farar shinkafarki, ki niƙa ta ta yi laushi ta koma kamar fulawa. Aƙalla gwangwani 3 za ki samu. Sai ki samu fulawa ita ma gwangwani 3 niƙaƙƙe. Sai kuma niƙaƙƙen garin dabino shi ma kamar gwangwani 3. Sai kuma a samu yeast kamar cokali 2. Sai a samu garin 'ya'yan ɓaure kamar gwangwani 2. Sannan kuma sai a samu bota a haɗe su guri guda. Sai ki haɗa da zumarki aƙalla lita 2. Sai ki haɗa su ki ɗaura a kan wuta. Ba a buƙatar a haɗa da ruwa, kar a sa ruwa ko da kaɗan ne. Sai a ɗora a kan garwashin wuta yadda zai haɗe kaɗan-kaɗan. Bayan ya haɗe sai a sauke. Ana so a rinƙa shan cokali 3 da safe, da rana ma haka, sannan kuma da daddare shi ma haka. A yi haka na tsawon wata ɗaya, za a ga yadda jiki zai canja.